Ɗan wasan ƙungiyar Arsenal Thomas Partey yana dab da kammala komawa Saudiyya, cewar jaridar Football Insider. Rahoton ya bayyana cewa ƙungiyar Arsenal za ta nemi yin amfani da kuɗin da aka samu wajen siyar da shi domin samun matashin ɗan wasan tsakiya a matsayin wanda zai maye gurbinsa. Thomas Partey ya shafe lokaci mai yawa yana jinya a kakar wasan da ta gabata, amma zuwa yanzu kocin ƙungiyar Mikel Arteta yana son yin canje-canje a ƙungiyarsa yayin da yake ƙoƙarin lashe gasar Premier League a kakar wasa mai zuwa. An rawaito cewa Arsenal ta sanya farashin Euro miliyan 20 zuwa Euro miliyan 25 a kan ɗan wasan. Haka zalika, ƙungiyar da ta Arsenal ba ta gaggawar rabuwa da gola Aaron Ramsdale a bazara, cewar jaridar da ta Football Insider, yayin da ake ganin ɗan wasan mai shekaru 26 yana sha'awar barin kulob ɗin na arewacin London bayan da ɗan wasa David Raya ya sa ya rasa matsayinsa na ɗan wasan farko. Rahoton ya nuna cewa Arsenal za ta buƙaci a biya ta maƙudan kuɗaɗe kan mai tsaron ragar. An rawaito cewa kocin dai Mikel Arteta baya so ya rasa Ramsdale, kuma kocin na ƙungiyar Gunners ɗin yana farin cikin samun manyan masu tsaron raga guda biyu a ƙungiyar ta Emirates. Haka zalika, ƙungiyar Manchester United ta amince da yarjejeniyar sirri da wakilin ɗan wasa Jarrad Branthwaite. Sai dai har yanzu United bata cimma matsaya kan cinikin ɗan wasan ba, da ƙungiyar ta Everton ke fatan a biya ta fam miliyan 70 don siyan ɗan wasan. Jarrad Branthwaite, wanda bai shiga cikin 'yan wasa 26 da Ingila ta gayyata don buga gasar kofin nahiyar Turai ba, zai samu albashi tsakanin Euro 150,000 zuwa Euro 160,000 a duk mako a ƙungiyar ta Old Trafford. Haka zalika, Manchester United ɗin da Liverpool sun shiga fafatawa don ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Lille Leny Yoro, duk da cewa Real Madrid ce ke kan gaba wajen ɗaukar sa. Rahotanni kuma daga jaridar The Athletic ya ce ƙungiyoyin biyu na gasar Premier League suna zawarcin ɗan wasan mai shekaru 18 wanda ya samu kyakkyawar shaidar iyawa a ƙasar ta Faransa. Ita ma ƙungiyar Paris Saint-Germain tana sha'awar ɗaukar sa, amma akwai tabbacin cewa Yoro zai iya ƙarewa a matsayin ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, ƙungiyar Manchester United har wa yau na sha'awar siyan Matthijs de Ligt daga ƙungiyar Bayern Munich. Ana sa ran ɗan wasan bayan na ƙasar Holland zai bar Bayern Munich a bazara, kuma a baya ya yi aiki tare da koci Erik ten Hag, wanda yake a matsayin kocin ƙungiyar Manchester United a yanzu. Kuma sun yi aiki tare ne a ƙungiyar ta Ajax. Rahoton ya ci gaba da cewa da alama ƙungiyar Bayern Munich, wanda sabon koci Vincent Kompany zai jagoranta a kakar wasa mai zuwa, za ta siyar da ɗan wasan mai shekaru 24 kan tayin da ya dace, yayin da suka sayi ɗan wasa Hiroki Ito na ƙungiyar Stuttgart tare da neman ɗan wasan baya na ƙungiyar Bayer Leverkusen Jonathan Tah da suke yi. Haka zalika, yayin da mutane da yawa ke cewa ba za a taɓa samun wanda ya fi Lionel Messi ba, tsohon abokin Messi Javi Mascherano yana shakku game da wannan kalaman, inda ya bayyana cewa ba na tunanin za a samu wani wanda zai kai matakin Lionel Messi, amma mutane sun ce haka game da Diego Maradona, sannan kuma Messi ya bayyana. Wannan alama ce mai kyau cewa an haifi Messi a shekarar 1987, shekara guda bayan Argentina ta lashe gasar cin kofin duniya a shekarar 1986. Don haka za ta iya yiwuwa a samu wani kamar Messi ko wanda ya ɗara ma Messi, cewar Javi Mascherano. Haka zalika, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Benfica João Neves shine babban burin da ƙungiyar Paris Saint-Germain take son ɗauka a wannan bazarar, in ji jaridar Record. An danganta ɗan wasan mai shekaru 19 da komawa gasar Premier League a wannan bazara, inda ake tunanin Manchester United na ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin da ke son ɗaukar sa. An kuma bayar da rahoton cewa Liverpool za ta gabatar da tayin ɗaukar sa. Shi kuma ɗan wasan na ƙasar Portugal Bernardo Silva, wanda yake a ƙungiyar Manchester City a baya, ya ce zai yi iya bakin ƙoƙarinsa don ganin ɗan wasan ya koma ƙungiyar ta Manchester City. Rahoton ya ce tuni kocin ƙungiyar Paris Saint-Germain Luis Enrique ya baiwa daraktan wasanni na ƙungiyar Luis Campos damar fara tattaunawa kan yiwuwar ɗaukar João Neves.
Ƙungiyar Benfica ta gargaɗi masu neman Neves cewa za ta rabu da shi ne kawai idan an biya ta kuɗin fansar kwantaraginsa, domin João Neves ya rattaba hannu kan sabon kwantaragi a bazarar da ta gabata wanda yarjejeniyar za ta ƙare zuwa shekarar 2028. A ranar Litinin, jaridar Record ta ruwaito cewa João Neves ya yi watsi da wani sabon tayin sabunta kwangilarsa da ƙungiyar Benfica ta yi masa. Haka zalika, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Chelsea Conor Gallagher yana fatan sabunta kwantaraginsa da ƙungiyar ta gasar Premier League, cewar jaridar Football Insider. Ɗan wasan mai shekaru 24 yana ganin yarjejeniyarsa za ta ƙare a Stamford Bridge a ƙarshen kakar wasa mai zuwa, amma duk da haka Chelsea ba za ta iya ba Conor Gallagher damar tafiya a kyauta ba. Haka zalika, ƙungiyar Newcastle United za ta nemi ƙulla yarjejeniya ɗan wasan ƙungiyar Chelsea Noni Madueke, in ji jaridar Team Talk. Ɗan wasan mai shekaru 22 yana neman barin ƙungiyar a bazaran nan bayan da ya yi fama da rashin nuna hazaƙa a Stamford Bridge. Chelsea za ta bar Madueke ya tafi idan ta samu isasshen kuɗi a kansa, kuma an bayyana sunan ƙungiyar Crystal Palace a matsayin ƙungiyar da ke sha'awar ɗaukarsa. Mai sauraro, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare. Haka zalika, zuwan Kylian Mbappe a ƙungiyar Real Madrid zai kawo zafin kai da matsala kan yadda Real Madrid za ta tsara 'yan wasan gabanta a ƙungiyar a gurbin kai hare-haren zura ƙwallo a kakar wasa mai zuwa. Ɗan wasa ɗaya tilo da ake kallo a matsayin mai yiwuwa ne a yi asararsa bayan zuwan Mbappe shine da Rodrygo. Ɗan wasan na ƙasar Brazil ɗin yana son taka leda a ɓangaren hagu, amma bai samu damar hakan ba saboda Vinicius Junior. Don haka, tsohon kocin tawagar Brazil Felipe Scolari ya yi magana akan Rodrygo dangane da hakan. Scolari ya ce, "Ina ganin Rodrygo baya buƙatar dole sai ya bar ƙungiyar, amma ya kamata ya gabatar da wasu abubuwa na musamman a yayin wasanni." Kocin ya ƙara da cewa dukkaninsu manyan 'yan wasa ne kuma za su sanya Real Madrid ta zama ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi masu ƙarfi a duniya. Rodrygo ya bayyana yiwuwar barin Real Madrid, amma da alama hakan ba zai yiwu ba, kuma Rodrygo dole ne ya yarda ya yi wasa a ɓangaren dama ko ya canza gurbin wasa. In muka yi duba yanzu, za mu ga cewa a gurbin 'yan wasan gaba, duk da ba za a lissafa da Joselu ba bayan ya koma zaman aro a ƙungiyarsa ta Espanyol, Real Madrid tana da Vinicius Junior, sannan kuma tana da ɗan wasa Rodrygo, sannan kuma tana da ɗan wasa Brahim Diaz, sannan kuma ɗan wasa Endrick shi ma zai zo ƙungiyar. Da hakan ake ganin zuwan Kylian Mbappe zai sa ƙungiyar cikin matsala, domin dole ne ƙungiyar ta rasa wasu daga cikin 'yan wasanta, kamar yadda wasu jaridun suke ruwaitowa cewa ko dai ɗan wasa Rodrygo ko kuma ɗan wasa Brahim Diaz, akwai yiwuwar cewa cikin su Real Madrid za ta iya yin asarar ɗaya. In kuma ba haka ba, sai dai su ci gaba da haƙuri da duk yanayin lokutan buga wasanni da suka samu. To mai saurare, kai ya kake gani? Ka aje mana a comment section wani ɗan wasa ne kake fata ko kake ganin cewa ƙungiyar Real Madrid ɗin za ta siyar domin samun nutsuwa ƙungiyar tata. Haka zalika, kaftin ɗin ƙungiyar Real Madrid Nacho Fernandez yana ci gaba da tattaunawa don komawa ƙungiyar Al Ittihad ta Saudi Arabia a kyauta. Kwantaragin Nacho a Real Madrid zai ƙare ne a ranar 30 ga watan Yuni, kuma ba zato ba tsammani zai bar ƙungiyar a karon farko a rayuwarsa. Wata majiya ta shaida wa jaridar ESPN cewa ya riga ya yanke shawarar barin ƙungiyar a lokacin da Real Madrid ta doke ƙungiyar Borussia Dortmund da ci 2-0 a gasar cin kofin zakarun Turai a ranar 1 ga watan Yuni, inda Nacho ya ɗaga kofin a Wembley a matsayin shi na kaftin. Haka zalika, ɗan wasa Virgil van Dijk zai zama ɗan wasan baya mafi kyawun karɓar albashi a duniya. Jaridar Marca ta ruwaito cewa ƙungiyar Al Nassr na son mayar da Virgil van Dijk a matsayin ɗan wasan baya da ya fi amsa albashi a duniya. Rahoton ya ce tuni ƙungiyar ta sanar da wakilan Virgil van Dijk, wanda zai cika shekaru 33 a wata mai zuwa, cewa tana son ɗaukarsa kuma za ta ba shi albashi mai yawa. Ɗan wasan na ƙasar Netherlands na dab da shiga shekarar ƙarshe ta kwantaragensa a ƙungiyar ta Liverpool. Haka zalika, ƙungiyar Real Madrid na neman ɗaukar ɗan wasa Garcia. Real Madrid na zawarcin golan ƙungiyar Espanyol Joan Garcia, kuma tana da zummar sayan shi a matsayin zaɓi na biyu idan Andriy Lunin ya yanke shawarar barin ƙungiyar a bazara. Joan Garcia mai shekaru 23 ya fara buga ma ƙungiyar Espanyol wasa a ranar Alhamis a wasan da suka tashi babu ci da ƙungiyar Sporting Gijon. Hakan ya sa Espanyol ta samu damar dawowa cikin jerin ƙungiyoyin da za su buga babbar gasar La Liga a kakar wasa mai zuwa. Joan Garcia ya shiga cikin tawagar farko ta ƙungiyar Espanyol a watan Maris sakamakon raunin da mai Tsaron ragarsu na farko Fernando Pacheco ya samu. A cewar jaridar AS, ƙwazon ɗan wasan ya ɗauki hankalin Real Madrid da kuma wasu ƙungiyoyi a gasar Premier League. Haka zalika, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar RB Leipzig Dani Olmo ya ci gaba da samun zawarci daga ƙungiyar Manchester City, yayin da ƙungiyar Bayern Munich da ƙungiyar Paris Saint-Germain duk su ma suke neman ɗaukar sa. Haka zalika, ƙungiyar Liverpool a shirye take ta siyar da ɗan wasan gefe Luis Diaz a wannan bazarar, amma sai dai idan za ta iya samun riba kan farashin miliyan 50 da ta kashe domin ɗaukar sa. Haka zalika, ƙungiyar Arsenal ta shirya tsaf domin zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar Athletic Club Nico Williams, kuma tana fatan doke ƙungiyar Chelsea, Liverpool, Manchester United, Tottenham haɗe da ƙungiyar Barcelona domin ɗaukar sa. Haka zalika, ƙungiyar Manchester United ta bayyana ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Bayern Munich Leon Goretzka a matsayin wanda za ta iya nema a wannan bazarar. An fahimci cewa ɗan wasan shi da kansa mai shekaru 29 yana ƙoƙarin sauya ƙungiya. Haka zalika, ƙungiyar Tottenham ta bi sahun ƙungiyar Aston Villa da West Ham United wajen nuna sha'awarsu kan ɗan wasan gaba na ƙungiyar AS Roma Tammy Abraham. Yayin da ƙungiyar Barcelona ta yi tayin siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar Real Betis Ayoze Perez, wanda ya zura ƙwallaye 9 a gasar La Liga a kakar wasan da ta wuce, kuma tana ƙoƙarin ɗaukar sa akan euro miliyan 4 kacal. Yayin da Real Madrid ta ƙulla yarjejeniyar ɗan wasan ƙungiyar River Plate Franco Mastantuono duk da zawarcin da ƙungiyar Barcelona ke masa. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku yi comment, ku yi like, sannan ku yi share domin samun sabbin labaranmu na gaba da zarar mun ɗora.